Inda Shehu Tijjani haɗu kenan guda biyu. Amma asalin sunan shi Ahmadu, sunan da aka sa mashi kenan. Shi kuma Ahmadu nan wanda ya haifi Shehu Tijjani sunan shi Muhammadu. Shi kuma Muhammadu nan da ya haifi Shehu Tijjani sunan shi Muhtaru. Shi kuma Muhtarun nan wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Salim. Salim wanda ya haife shi Eid. Abil Idi wanda ya haife shi Salim. Salim wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Ahmadu. Shi kuma Ahmadu wanda ya haife shi Aliyu. Shi kuma Aliyu wanda ya haife shi Abbas. Shi kiran shi Shehu Muhammadu Hamu. Shi Hamun nan a zamanin shi ba wanda zai yi gasa da shi kan Qur'ani, in dai kasan su ne, kasan Algeria. Shi Hamu shi ne yake karanta Qur'ani, yana karanta Qur'ani. Ka san a nan Kano mun taɓa yin wani sharifi. Na'am, eh, an yi wani sharifi a Kano, shi Allah ya yi shi. Wannan sharifin duk awa ɗaya yana saukan Ƙur'ani. Magana ya ƙare. To irin wannan malamin shine malamin Shehu Tijjani, Shehu Muhammadu Hamu. Shi Hamu ɗin nan wata rana yana bacci sai ga Ubangiji a bacci. Sai Allah ya ce, Hamu, ya ce na'am. Ina ji kana karanta Qur'ani, amma ina so ka karanta min yau ga ni ga ka, ni ne wanda na saukar da Qur'ani. Sai Hamu ya fara karatun Qur'ani daga Bakara har Nasi. Yana sai Ubangiji ya ce, Hamu, ya ce na'am, haka za anzaltu. Yanda ka karanta nan haka na ka ƙara ba baka rage ba, daga ni zuwa Jibrilu zuwa Muhammadu. Don Allah, irin wannan malami in ya zama malaminka ba dole ka buwaye ba? Ai mai ta'alimi ya gaya mana, in za ka nemi ilimi ka je ka nemi ilimi a harcen wanda bakin shi akwai albarka. Ko bai gaya mana ba? Mai ta'alimi ya gaya mana wannan. To irin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani yaushe aka kai shi makaranta? Yaushe ya karatu? Yaushe ya fara rubutun? Yaushe ya gama magana? Yaushe ya gama iya tafiya? Yaushe ya gama wayo? Amma shekara 7 da haihuwan shi ya haddace Qur'ani. A kan shi a duniya, a fili ba a ɓoye ba, wannan shekaran shi 7 ya haddace Qur'ani. Akan Shehu Tijjani aka fara. Farkon karama kenan. Da ya gama a gurin malamin shi, sai Shehu Tijjani ya fara karatun ƙawa'idi, ya fara karatun ahalari, ya fara su Qurtubi, Ibnu Rushdi, har Muhtasar. Yana ɗan shekara 14 Shehu Tijjani duk littafin nan ya sauke su, kuma ya haddace su, kuma ya rubuta. Domin wato in Allah ya baka memory wanda ba boras ba baros a ciki, ka more. Wato wanda ake jinjina mashi al'umman Annabi, wanda yake da memory wanda ba baros a ciki, to Imamu na Shafi'i, Imamu na Shafi'i. Shi ma Imamu na Shafa'in ya samu albarkan ne wajen Abu Huraira. Domin duk al'umman Annabi in dai memory ne, kwakwalwan da ba ta mantuwa, to sai Abu Huraira. Shine wata rana ya zo ya ce ma Annabi, ya Rasulullahi, kana karatu kana mana magana amma sai ya riƙa mantawa. Sai Annabi ya ce zo. Da Annabi ya matso kusa da shi sai ce, cire riganka. Yana cire rigan kawai Annabi ya sa hannun shi haka, yana sawa kawai Annabi sai shafa ƙirjin shi, daga nan ƙirji sai shafa kawai, sai baya ce je ka. Shekara 5 kawai yayi da Annabi. Ya ce na samu ilimin da ko Abubakar ma bai da wannan ilimin. Kuma ko bacci yake yi ka tambaye shi mai Annabi ya faɗa, ya riga ya ji. Sai sahabbai suka zo suka ce, Annabi, mu ma ba muna da mantuwa, ka ba mu. Sai manzon Allah ya ce to ga addu'a ku karanta, ni ma zan karanta. Sai Annabi ya karanta, da su ma suka karanta, Allahumma inna nas'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammadu nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa na'udhu bika min kulli sharrin ista'azaka minhu Muhammadu nabiyyuka rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Tunda sahabbai suka faɗi wannan, shikenan, daga nan ba wanda ya ƙara mantuwa. Duk abin da Annabi ya faɗa sun riga sun ji.